Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau mun kawo muku gaskiyar tarihin fitattar jarumar nan, wato Aisha Najamu, wadda aka fi sani da Aisha Izzar So. Kafin mu shiga cikin wannan shirin, ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Kai tsaye mu je cikin bidiyon domin ganin cikakken tarihin Aisha Najamu. Tarihin Aisha Najamu mutane da yawa na tabbata ba su san shi ba, ba su san wace ce ita ba. Sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin jin wace ce Aisha Najamu. Aisha Najamu ta bayyana ne a cikin plant ɗin nan, wato na Izzar So, wanda plant ne wanda ya suna sosai a duniya, wanda mutane da dama suna kallon shi, suna bibiyar shi. Ana ganin fitattar jaruman nan Aisha Najamu tana nuna izza sosai a cikin fitaccen filan ɗin nan, wato Izzar So. Shin Aisha Najamu tana da izza ne ko a gaske ko a fili? Gaskiyar abin shine Aisha Najamu a gaske ba ta da izza kwata-kwata. Hakan dai acting ɗin ne yake hawanta, shine yasa ake bata wannan acting ɗin. Aisha Najamu ta fara fitowa ne a cikin plan. So kasancewar Aisha Najamu ta bayyana cewa ba fim ta fara fitowa ba, ta fara fitowa ne a fannin waƙa. So ta fara hawan bidiyon waƙa ne, wanda haka ne yasa shine fara ɗaga ta ta suna. Aisha Najamu ta fara waƙa ne tun a shekara ta 2019, inda yanzu ta shiga wani plan mai suna Izzar So. Masu taurari, idan kun yi duban hange, Aisha Najamu plant ɗin Izzar So, wato fitaccen plan ɗin nan, shine wanda ya haskaka ta duniya ta santa sosai. Shin Aisha Najamu ta fuskanci wani ƙalubale daga wajen iyayenta kafin ta shiga wannan plant ɗin? Aisha Najamu ta fuskanci ƙalubale, kasancewar a lokacin da ta je ta fara yi ma mahaifanta magana a kan za ta shiga wannan series ɗin. So da farko iyayen ba su amince ba. Har kasancewar ma daga baya ta riga ta cire ranta da ba za ta shiga wannan filan ɗin ba. So da iyayen suka ga kuma hakan ne fi alkhairi, sai suka ce kuma sun amince, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Masu sauraron mu, mun san za ku so ku ji fitattar jarumar 'yar asalin yana ce. Fitattar jaruma Aisha Najamu an haife ta ne a garin Jigawa. Shin ta taɓa yin aure ko bata taɓa yin aure ba? Fitattar jarumar ta bayyana cewa ta taɓa yin aure, inda Allah ya kawo rabuwa tsakanin su da mijinta, kuma ta bayyana cewa har yanzu bata fidda rai da yin aure ba. Idan Allah ya kawo mata wanda ya dace da ita, za ta sake yin aure. Jarumar tana da shekara 25 ne a shekara ta 2021. Shin jarumai ta taɓa fuskantar wani ƙalubale daga shiganta Kannywood koko? Eh, ita dai ta bayyana cewa ta zauna da kowa lafiya lau a cikin masana'antar Kannywood, kuma an yi murna da zuwanta. Wasu sukan ce tarbiyya takan gurɓata cewa a masana'antar Kannywood. Ta bayyana cewa ba haka ba ne ba, duk wanda ya zo da halinsa da abin da ka zo da shi za ka tadda. Idan ka zo ne domin ka yi lalace-lalace a masana'antar Kannywood, akwai daidai da kai. Idan kuma ka kare mutuncinka, ka tsare kanka, babu wanda za ya isa ya yi maka wani abu da bai dace ba. Kasancewar ta bayyana cewa ita bata ma cika kukutsawa cikin wasu jarumai ba da ke a masana'antar Kannywood. Tana tsayawa daidai iya inda Allah ya ajiye ta. Shin jarumai ta taɓa fuskantar wani ƙalubale ko? Eh, ta bayyana cewa ta fuskanci wani ƙalubale. So kwanakin baya ta yi posting a shafinta da ke kan Instagram tana taya murnar zagayowar shekarar haihuwa Sayyidina Ali. Shin mutane suna ta mata tambayoyi waɗanda ba su dace ba, suna mata mugan martani, inda abin ne ta ce ya yi matuƙar ɓata mata rai sosai. Wasu sukan ce wai Shi'a ce ita ko ba Shi'a ba. Ta bayyana cewa duk wanda ya ce yana taya Sayyidina Ali murna, dole sai ɗan Shi'a ne zai ce yana taya Sayyidina Ali murna. Hakan abin ya ɓata mata rai sosai, inda ta yi kuka sosai game da hakan, abin bata ji daɗin shi ba. Ta taɓa haihuwa ne a lokacin da ta auri Umar Tafawa? Jarumar ta taɓa haihuwa, inda ta haifi yaranta guda biyu a auren da ta fara yi. Menene yake faranta ma Aisha nan rai? Jarumai ta bayyana cewa abin da ya fi faranta mata rai, ta fara wannan harka ne kuma ta samu arziki sosai a cikin wannan masana'anta. Kasancewar tana da 'ya'ya guda biyu da kuma 'yan uwanta. Ta yi farin ciki sosai da kuɗaɗen da take samu, tana taimaka ma 'yan uwanta da kuma abokanan arziki, tun daga kan 'ya'yanta har ma zuwa kowa da kowa nata. Shin Jarumai tana shaye-shaye ne ko ba ta yi? Duba da yadda take yin action ɗinta a cikin fitaccen shirin wato Izzar So. Ta bayyana cewa a shafin BBC, ta bayyana cewa ba ta yin shaye-shaye ko da guda ɗaya ba ta yi, kawai iya acting ne ya saka. Shin BBC ta mata tambayar cewa za ta iya auren ɗan wani jarumi da ke plant? Ta ce no, gaskiya a bar wannan tambayi. To duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ku manta ku daure ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun labarai na gaskiya.